صراط الذين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والنبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan zauren tamu, wato wannan markazi da muke amfani da wannan dama domin karantar da juna na abin da ya shafi ilimi na addini. Ina yi muku gaisuwa ta addinin Allah, gaisuwa na 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani cewa wannan shine farkon karatunmu bayan tafiyan hutu da muka tafi. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Al'arba'u, wato yau za mu tashi a hadisi ta 10 in ban manta ba. Wannan hadisin da za mu karanta, babban maudu'i da hadisin ke ɗauke da shi shine muna bayanin hanyoyin da mutum yake bi a karɓi addu'ansa, sababin da mutum in ya bi zai samu dacewa wajen karɓi addu'an da yake gabatarwa zuwa ga Allah Madaukakin Sarki, da kuma ababen da sukan iya sa a ƙi karɓi addu'ansa. Za mu fahimce su a wannan hadisin. Ko shakka babu, karɓan addu'a, Ubangiji Ta'ala ya yi muna alkawari cewa in mun roke shi zai karɓi addu'o'inmu, bisa ga sharaɗin cewa mu ma mu bi abin da yake muna bayani cewa mu bi, mu yi abin da yake so, mu nisanci abin da baya so iya gwargwadon iyawanmu. To wannan hadisin, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها كلوا من طيبات ناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا ربي يا ربي، ومطعمه ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رواه. Wannan hadisin Imamu Muslim ya fito da shi. Abu Huraira shine wanda ya karɓo wannan hadisin daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha tayyib, lalle Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓan wani abu na aiki na bawa illa tayyiba, sai in ya zamanto mai tsarki, wato ya kuɓuta daga duk wani aibi da yakan iya sa ake karɓi ainihin wato ibadan mutum. Wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin, kuma Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Allah ta'ala ya baiwa mu'minai umarni irin umarnin da ya baiwa manzanninsa. Faƙala, Allah ya ce, ya ayyuhar ladina amanu, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga abubuwa masu tsafta na halal, wa'malu saliha, kuma ku yi aiki mai kyau, aiki nagari. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, kulu min tayyibati, ku ci daga abubuwa masu tsafta na halal, ma razaqnakum, wanda muka azurta ku da shi. A wannan aya ta farko a cikin suratul mu'minin, Ubangiji ta'ala ya kira manzanni cewa su tsayu wajen neman halal da cin halal. Haka ma kamar yadda ya kira mu'minai akan cewa su ma su tsayu wajen neman halal da cin halal. Kenan Ubangiji ta'ala ya haɗa mu da annabawa a nan wajen cin halal da tsayuwa akan halal da neman abin da yake na haƙƙi da kawar da kai daga zalunci ko ɗaukan abin da ba na mutum ba.
Thumma dhakara ar-rajula, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wani mutum. Yutilu safara, yana tsawaita tafiya, bi ma'ana ya ɗauko tafiya mai tsawo mai nisa. Ash'atha, gashin kansa ya aghbara, dukkan jikinsa ya yi kura. Wato gashin kansa a yamutse yake saboda tsawon tafiya, bai da lokacin da ma kai tsaftace kansa, kamar yadda jikinsa ya ɗau ƙura. Ya muddu yadaihi ila sama, yana mai daga hannayensa zuwa sama, ya Rabbi, ya Rabbi, yana ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, yana tukar buƙatarsa zuwa ga Ubangiji ta'ala. Amma illan da aka samu, wa mat'amuhu haramun, abincin da yake ci haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha, wato abin shansa da wuraren da yake zuwa neman abin sha haramun na haramun ne, wa malbasuhu haramun, abin da yake sanyawa na tufafinsa haramun ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wa ghudhiya bil haram, amma ciyar da shi an rene shi ne tun asalinsa da haramun. Fa anna yustajabu lah, ta yaya za a karɓi addu'an wannan mutum? Ta yaya za a karɓa a biya masa buƙatunsa na alkhairi? Wannan hadisin ko shakka babu hadisi ne mai girma, hadisi ne mai ban tsoro, hadisi ne mai jan hankali duk wani mai tunani ko musulmi zuwa ga ya san me yake yi, ya koma ga Allah, ya yi haƙuri, ya tsayu akan abin da Allah ta'ala ya tsayar da shi, ya yi haƙuri da Allah ta'ala ya bashi, ya kawar da kai daga mai yawa matuƙar zai hallaka da shi daga hanyar Allah. A wannan hadisin menene za mu ɗauka na fa'idoji a wannan hadisin? Cewa duk yadda aiki ya kai ga yawa, matuƙar ba yi domin Allah ba, matuƙar ba yi shi tsarkakakke ba ga Allah, ba a yi shi wanda ya wofinta ya tsarkaku daga haramun ba, to Ubangiji ta'ala baya karɓan wannan aikin. Sadaka mutum zai yi, ya tabbata daga kuɗin halal ne, daga guminsa ne na halali, ya yi aiki na halal. Sannan ibada mutum zai yi, ya tabbata hatta tufafin da zai sa, abincin da zai ci, ya tabbata na halal ne. Wannan sai ya zamanto dalili ne na karɓin ibadunsa, dalili ne na cewa da ya daga hannu zai roƙi Allah, Allah ta'ala zai karɓi addu'ansa. Idan muka lura a wannan hadisin, ko shakka babu wannan bawan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da shi, ya haɗa sabubba da dalilan da yasa ake karɓan addu'an bawa. Na farko shine tafiya, wanda yake kan halin tafiya addu'ansa karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Sannan na biyu, wahala, ya shiga cikin kunci na wahalan tafiya, wanda ya shiga cikin damuwa addu'ansa Allah yana karɓa. Sannan ya daga hannunsa, na daga cikin sababin karɓan addu'a mutum ya daga hannu. Amma menene illolin da ya samu? Shine saboda cin haramun, saboda tufatar da kansa haramun, saboda an ciyar da shi haramun, sai Allah ta'ala yake karɓa addu'ansa. Wannan ne yasa mu zamanto masu wasiyya da nasiha ga junanmu, mu kiyaye nemo haramun ko ciyar da junanmu haramun. Wannan shi ke sa addu'o'in da muke gabatarwa kamar karɓan addu'an muna gani ana jinkiri ko kuma baya ma karɓuwa, sai mu zo mu zargi Ubangijinmu ko kuma mu zargi wani, alhali mu ne sababin wannan abu. Wannan ne nake ƙara jan hankalinmu da faɗakar da mu, musamman matan da Allah ta'ala ya sa suke tare da mu a wannan wajen. So da yawa su mata su ba su damu ba mai gidansu haramun zai kawo ko halal, matuƙar dai zai kawo masu abin da suke so ya samu, su kawai shine damuwansu. Wanda wannan haramun da zai kawo, ya kawo mata ta ci, ko ya tufatar mata da shi, ko ya gina mata jikinta da shi, wannan zai sabbaba tana kukan neman buƙata wajen Allah, tana neman Allah ta'ala ya yi mata wani abu, kaga an samu jinkiri na wannan abu. Haka ma a lokacin da mace take aikata abubuwa na haramun, saɓawa umarnin miji, saɓawa iyayenta, saɓawa cin mutuncin maƙwabta da sauransu, duka wannan Yana iya sabbaba Ubangiji Ta'ala ya ƙi karɓi addu'a, kamar yadda shi ma namiji wanda yake ha'inta iyalinsa ko yana cin mutuncinsu, dukka wannan yana iya zama sababi da za a samu jinkiri wajen karɓin addu'a. Allah Ta'ala ya muna jagora. Hadisi na gaba shine hadisi na 11. Wannan hadisin da wato an Abi Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib, wato jikan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo hadisin sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato jikan manzo sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mace. Akan cewa sibti idan ya zamanto jika ne ta ɓangaren ya mace, tunda Fatima ita ce ‘yar manzo sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yanta sun zama sifti ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa raihanatihi, da kuma farin cikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, shi Alhassan ya ce, na hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana yawan cewa, da ma yaribuka, ka bar abin da yake maka kokwanto, yake sa ka shakku, ila ma la yaribuk, zuwa ga abin da baya sa ka kokwanto ko shakku. Wannan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗatarwa ga bayi cewa idan za ka aikata wani aiki, to ka aikata wanda ka samu natsuwan zuci da kwanciyar hankali wajen aikata wannan abun, wanda ka samu cikakken yaƙini. Kar ka aikata wanda kake shakku, kana kokwanto a kai, ba ka da tabbas mai kyau ne ko mara kyau ne, alkhairi ne ko sharri. Wannan ne yasa wajibi ne mutum ya tashi neman ilimi na abin da ya shafi ibada da mu'amala, domin ya aikata duk abin da yake so bisa ga yaƙini, domin ya aikata duk abin da yake so bisa ga dokar Allah. Wanda kuma mutum iliminsa bai kai ba kuma bai samu yaƙini ba, wato wajibi ne a kansa ya samu malamai ya tambaye su domin ya bauta wa Allah bisa ga yaƙini, domin ya aikata abin da yake aikata bisa ga yaƙini ba akan shakku ba. Allah Ta'ala ya muna jagora, ya ba mu ikon kiyayewa. Hadisi na gaba da za mu karanta shine hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min husnil islamil mar'i, yana daga cikin kiyawun musuluncin mutum, yana daga cikin kiyawun musuluncin bawa, tarkuhu ma la ya'ni, barin abin da bai shafe shi ba. Duk abin da bai shafe mutum ba na magana ko rayuwan wani, mutum ya bari ya koma ya rabu da shi. Wanda yana daga cikin kamala da cika da kyawu na musuluncin mutum. Ta yanda kar ka damu da rayuwan wani, kar ka sa ma rayuwan wani ido na abin da yake yi, ka zamanto mai hukunci a kansa, wani ya yi don Allah ko bai yi don Allah ba, dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne ba, wani mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, duk wannan bai shafe ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi abin da ya shafe ka, shine bautan Allah, yawan tasbihi, yawan istighfari. Kar ka shagaltar da kanka da kallo rayuwan wani, kar ka shagaltar da kanka da bincike akan tafiyar rayuwan wani, ka shagaltar da kanka wajen lura da aibobinka, ka shagaltar da kanka wajen neman kusancinka zuwa ga Ubangiji Ta'ala, domin samun dacewa ga ainihin wato abin da mutum ke nema a wajen Allah. Lallai malamai sun yi bayani game da wannan hadithin, wanda kuma sun fitar da fa'idodi masu yawa. Hassanul Basri, Allah Ta'ala ya ji kansa, yana cewa, min alamati i'radillahi azza wa jalla anil abdi, yana daga cikin alaman cewa Allah Ta'ala ya kawar da kai daga bawa, ya nisanci bawa, an yaj'ala shughlahu fi ma ya'ni, shine ya sanya shagaltuwan wannan bawan ga abin da bai shafe shi ba. Yana daga cikin cewa Allah baya tare da bawa, Allah ya nisanta daga bawa, ka same shi shi tun safe har yamma, daga maganan wannan Sai labari akan wannan, sai fahimtar aibin wannan, sai gano alkhairin wannan, amma shi bai iya yin wani abu na alkhairi ba, baka same shi ga tilawan Qur'ani ba, ko ziyara, ko nafilfili, ko ayyukan alkhairi. Wannan yana daga cikin cewa alaman Allah ta'ala baya tare da wannan bawan. Malik bin Dinar, Allah ya ji kansa, yana cewa idza ra'aita qasawata fi qalbik, idan ka gan ƙeƙashewa da mutuwan zuci game da zuciyanka, ka gan zuciyanka ya ƙeƙashe, baya makarɓan alkhairi ko ya nisanta daga ambaton Allah, wa wahnan fi badanika, kuma ka ji rauni a jikinka, ba ka jin ƙarfinka, wa hirmanan fi rizqik, da kuma haramtawa daga arzikin da Allah ta'ala ya baka, kaga abubuwa da dama baka samu ba. Yau ka fita ka sha wahala ka dawo babu. Yau kin yi kuka kina buƙatar wani abu a wajen Allah baki samu ba. Yace fa'alam annaka takallamta fi ma la ya'nika, kasancewa ka yi magana ne ga abin da bai shafe ka ba. Kenan duk lokacin da mutum zai shiga haƙƙin wani, ya yi magana game da wani, Ubangiji ta'ala yana iya haramta mai waɗansu abubuwan da ya kamata a bashi na arziki ko na alkhairi ko na lafiyan jiki. Kenan bayan Allah, wannan hadithin idan mun fahimce shi fahimta mai kyau, za mu gan cewa nisantar abin da bai shafe mu ba sababi ne na samu dace, sababi ne na samu rahama a wajen Ubangiji. Idan kuma muka kusanci abin da bai shafe mu ba, sababi ne na nisantarwa daga rahaman Ubangiji da kuma arziki da cikakken lafiya da sauransu. Sannan wa'innan hadisan da muka karanta guda uku, za mu lura da musulmi zai yi aiki da su, ƙoƙarin cin halal na abin da ya shafi dukiya. Na biyu, mutum ya samu yaƙini a cikin duk abin da za ka aikata domin tsare da tsira da mutuncinka. Da kuma na uku, mutum ya tsare kansa daga abin da bai shafe shi ba na mutunci mutane ko kuma haƙƙinsu. Idan mutum ya yi wannan, ana fatan samun dacewa da rahama a wajen Ubangiji. Bayan Allah, mu kiyaye wannan hadisan da kyau da kyau. Yana iya yiwuwa idan lokacin jarabawa ya yi, mutum ya faɗi fa'idodi daga cikin fa'idodin wannan hadisin, ko kuma mu ce ya muna bayani akan hadisin da yake karantar da abu kaza. Don haka mu kiyaye wannan hadisan, kuma mu yi haƙuri game da yanayin karatun. Insha Allahu zuwa karatu na gaba komai zai daidaita. Allah ta'ala ya muna jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.